ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Wannan shine darasi na 363 a sharhin da muke gabatar ma hadisan Bulughul Maram, littafin Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Muna cikin Kitabul Jinayat. A yau za mu karanta babi na biyu insha Allah, babu da'awar dami. Wannan babin yana ɗauke da bayani akan ƙarar zubar da jini, ƙara da ta shafi zubar da jini. Kuma darasin yana ɗauke da bayani akan alƙasama, shi yasa ya ce babu da'awar dami wal qasama. Abinda ake nufi da alƙasama shine rantsuwar kisa. An Sahal bin Abi Hasmat al-Ansari, an karɓi hadisin nan daga Sahal bin Abi Hasma al-Ansari. Shi wannan sahabi da ya rawaito hadisin nan an haife shi a hijira shekara ta uku daga hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin yaran musulman Madina, shi yasa ake kiransa al-Ansari, Sahal bin Abi Hafma. Annabi ya rasu shekara ta 11 daga hijira. A lokacin yaron shekarunsa ba su wuce 8 ba, wato shekarunsa 8, kaga kenan yaro ne ƙarami. To shi ya ba da wannan labari game da abin da ya auku a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. An Sahal bin Abi Hafma al-Ansari radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. An rijalin min kubara qaumihi, ya karbo daga wasu mutane daga manyan jama'ansa. Ai ka ji bayan da shi Ibn Hajar ya kawo saboda ya nuna maka hadisin ba wai labarinsa ba ne shi kansa. Idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, yaro yana da shekara 8, bai yi wayon da zai iya ba da labari cikakke ba. Zai iya ba da labari, amma dai ba labari cikakke kamar wannan da za mu karanta ba. Saboda haka shi kansa ya samu labarin ne an rijalin, ba ma daga mutum ɗaya ba, daga wasu mutane min kubara iqaumi, daga cikin manyan jama'arsa. Me ake nufi da jama'arsa?
Su ne ake kira Banu Harisa. Manyan kabilu guda biyu suke garin Madina a lokacin da Annabi hijira ya dawo. Akwai Al'ausu, akwai Al-Khazraj. To kabila ta Al'aus tana da gidaje. To shi wannan yaro yana daga cikin wannan kabilar min Al'aus, Banu Harisa bin Al-Harisi, wannan kabila ta Al'aus. To kabilarsa Banu Harisa, daga cikin wannan kabilar aka samu wasu manyan mutane da suka ba da labari din. Amma abin ya auku shi kansa yana da rai, shi kansa yana da rai kuma yana da wayo a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, domin a lokacin ya fi shekara 7, ya fi shekara 7 ko yana wajen shekara 7 zuwa 8 da haihuwa din. To labarin da yake bayarwa, abin da ya faru a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato shine akwai wasu daga cikin ‘yan uwansa, Abdullahi bin Sahal al-Ansari. Ya ce inna Abdullahi bin Sahlin, akwai wanda ake kiransa Abdullahi bin Sahlin al-Ansari. Abdullahi bin Sahlin al-Ansari shi ma yana da kabila ɗaya da shi Sahal bin Abi Hasma, da shi wa Muhayyisata ibn Mas'udin, da kuma wani da ake kiransa Muhayyisa ibn Mas'udin al-Harithi. Kaga mutane biyu kenan daga wannan gidan, daga wannan kabilar Banu Harisa. Waɗannan mutane guda biyu suka bar garin Madina, kharaja ila Khaybar. Sun bar Madina sun tafi Khaybar. Khaybar wani yanki ne mai albarka a zamanin Annabi Muhammad, kuma yanki ne wanda Yahudawa sun mamaye shi. Saboda haka aka samu yaƙi a tsakanin Annabi da su wanda ake kira yaƙin Khaybar. Wuri ne mai albarka, wuri ne mai dausayi, yana da dabinai. Saboda haka sun tafi wannan yanki. Tsakanin Madina da Khaybar a yanzu haka ma kilomita 153 ne. Su kaga tafiyar akwai nisa, tafiyar akwai nisa. Bare kuma a zamanin da wanda babu motoci. To sun bar garin Madina, kharaja ila Khaybar, sun tafi Khaybar. Mutum biyu, yana ba da labarin mutum biyu, da Abdullah bin Sahal da Muhayyisa ibn Mas'ud. Shi yana da wa shi wannan da ake kiransa Muhayyisa ibn Mas'ud, akwai wansa ana ce masa Huwayyisa. Shi kanin Muhayyisa, wan kuma Huwayyisa, sunayensu kuma dukansu babansu ɗaya. To amma kanin shi ne ya fita da shi da Abdullahi bin Sahlin al'ansari suka tafi yankin Khaibar. Shi wannan kanin da Abdullahi bin Sahlin da suka fita duka 'ya'yan bafanni ne, dukansu dangi guda ne, 'ya'yan bafanni ne, wato yaron wa da yaron kani haka nan suke, saboda haka 'yan uwa ne. To amma ba wai wanne ya fita ba, kanin shi ake kira Muhayyisatu ibn Mas'udin, kanin shi ya fara musulunta kafin wanya musulunta. To sun fita, kharaja ila Khaybar, suka tafi yankin Khaybar. Wannan ya zo a hadisai da yawa, akwai labarin ya samu riwayoyi daban-daban, yana ma kaman littafin tarihi na Ibn Ishaq. Kharaja Abdullah bin Sahl fi ashabi lahu yamtaruna tamran. Me yasa suka tafi Khaybar? Sun tafi Khaybar ne saboda neman dabino. Ka dubi abin da ya faɗa a nan. Sahal bin Abi Hafma ya ce abin da ya kai su Khaybar min jahdin, saboda wahalar rayuwa asabahum da ta same su. Wahalar rayuwa ta same su, yana nufin talauci. Talauci mai tsanani ya same su yadda ba su ma da abinci, faƙarin shadidin. Wannan ya zo a Sahihu Muslim, hadisin nan. Kharaju ila Khaybara fi zamanin Rasulillah, sun fita sun bar garin Madina sun tafi Khaybar A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai. Wahiya yawma idhin sulhun wa ahluha yahud. Wannan ita ce riwayar da ta zo a Sahihu Muslim. Sun bar garin Madina sun tafi Khaibar saboda me? Saboda lokacin girbin dabino yayi, tunda ba su da abinci sun tafi ko za su samu aikatau a can inda za su samu abinci, samu dabino su dawo su kawo ma iyalansu a garin Madina. Kuma an riga an yi yaƙi a lokacin, an riga an yi yaƙi tsakanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Yahudawan Khaibar. An riga an yi yaƙi, saboda haka Khaibar tana ƙarƙashin sulhun manzon Allah. Akwai sulhu da aka yi. Don haka Yahudawa a lokacin ba su da wani katakus, ba su da wani tasiri. Dama daga Khaibar an gama da sauran Yahudawa da suke yankin Madina a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka ba wani wanda zai tsammanin za a samu cutarwa ga musulmi idan musulmi ya tafi yankin Khaibar, tunda an riga an yi sulhu tsakaninsu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine labarin da shi Sahal bin Abi Hafma yake ba mu labari. Yana da ‘yan uwa guda biyu. Na ɗaya Abdullah bin Sahlin al-Ansari, na biyu Muhayyisa ibn Mas'udin al-Harisi, shi ma al-Ansari. Dukkansu ‘ya'yan baffanni ne. Suka bar garin Madina sun tafi Khaibar saboda wahala da ta same su na rashin abinci. Sun tafi Khaibar ko za su samu abinci su dawo. Mu ci gaba. Fa'utiya Muhayyisa. Da suka je Khaibar ɗin sun rarrabu, kowa ya tafi neman aikin da zai ya samu abinci. Sai aka zo aka samu Muhayyisa. Fa ukhbira, sai aka bashi labari anna Abdullah bin Sahlin, abokin tafiyar nashi, dan uwansa da suka zo Khaibar tare, kad kutila, an kashe shi. Kaga sun riga sun isa Khaibar, sun tafi saboda neman abinci, sun rarrabu. Sai aka zo inda shi Muhayyisa yake, sai aka ce masa ai abokin tafiyarsa Abdullah bin Sahlin an kashe shi. Wa turiha fi aynin, kuma an jefa shi a wani loto. Idan aka ce al'ainu ana nufin wani rami wanda ruwa akan samu ruwa ciki, ba lalle ne sai rijiya ba. Kuma hadisin ma ya zo da riwaya kashi biyu ne. Dan zaka gani ya ce wa turiha fi bi'irin, akwai riwayar da ta zo an jefa shi a rijiya, wata riwayar kuma an ce an jefa shi a wani rami a loto. Kama a tarihin Ibn Ishaq, wujida fi ainin, an tarar da shi a wani rami, kusirat unuquhu, an karya wuyansa, thumma turiha, sannan sai aka jefa shi a wannan rijiya. Kaga ya nuna kisa aka yi na ganganci, an kashe shi ne da gangan. Akwai riwayar da ta zo fa wajada Abdullah bin Sahlin maktulan, da aka gaya masa abokin tafiyarsa dai an kashe shi, sai ya ce mu je, ya taho sai ga ɗan uwansa Abdullah bin Sahlin fi sirbihi, a wani rami, an riga an karya wuyansa. Saboda haka sai ya mai sutura ya binne shi. Ka gani sadda ke tsakanin Madina da Khaibar, a ce ya ɗauko gawa daga Khaibar ya kawo Madina, nan ba ma'ana. Kuma Khaibar gaba ɗaya ta Yahudawa ce a lokacin, babu wani musulmi a wurin. Dama su ɗin ma abin da ya kai su nema abinci ne. Saboda haka sai ya binne shi. Kaga kenan ya mai jana'iza shi kadai, ya binne, ya yi masa sutura. Saboda haka sai ya taho unguwar da aka yi wannan kisa. Fa'ata Yahuda, mu ci gaba. Sai je samu Yahudawan wurin. Faƙala, sai ya ce musu, antum wallahi qataltumu, ku ne wallahi kuka kashe min ɗan uwa. Ya ce ku ne kuka kashe shi. Ƙalu, sai suka ce wallahi ma qatalnahu, mun rantse da Allah ba mu ba ne. Kaga ya rantse, su ma sun rantse. Antum wallahi qataltumuhu, qalu wallahi ma qatalnahu, wallahi ku ne kuka kashe shi. Kuka ce wallahi ba mu ba ne. Saboda haka sai ya hau, sai ya kamo hanya kawai ya dawo Madina. Ya bar Khaibar ya dawo Madina, ya dawo ya samu ƴan uwansa, sai ya gaya musu. To shine Sahal bin Abi Hafma yake ba mu labari, ya ce fa aqbala huwa, sai shi Muhayyisa wanda dama can ya tafi Khaibar ɗin, da shi wa akhuhu, da ɗan uwansa Wansa kenan shine Huwayyisa, kanin shine Muhayyisa, wan kuma shine Huwayyisa. Haka sunayen nasu yake, kuma dukkan su sahabban manzon Allah ne, ba kuma yara ba ne. Da wanda kanin wa Abdurrahman bin Sahlin, da kuma Abdurrahman bin Sahlin kanin wanda aka kashe. Shi wancan da aka kashe sunan shi Abdullah bin Sahlin, akwai kaninsa Abdurrahman bin Sahlin, ga Muhayyisa wanda dama tare suka tafi can, sannan ga Huwayyisa wanshi, dukkan su 'ya'yan bafanni ne. Fal arba'a banu ammin, duk waɗannan mutane hudun 'ya'yan bafanni ne, ba'dhum li ba'd. Saboda haka sai suka kamo hanya suka zo wajen manzon Allah. Shine ya ce fa aqbala, suka gabato ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa zahaba Muhayyisatu, sai shi Muhayyisa ya tafi liyatakallama dan ya fara magana. Ai shi ya kamata dama ya fara magana. Me yasa? Saboda da shi da wanda aka kashe suka yi tafiya zuwa Khaibar, babu wanda ya san abin da ya faru, babu wanda ya san abin da ya faru in ba dan shi ya zo ya ba da labari ba. Da shi da Abdullahi bin Sahal suka je yankin Khaibar, aka kashe Abdullahi bin Sahalin. Wa zai ba da labari? Kaga abokin tafiya shine Muhayyisa. To amma matsalar shi kuma shine ƙarami, tunda ya taho akwai wansa, wansa shine Huwayyisa, wansa yana gurin. To shi yayi ƙoƙarin ya fara magana. Da ya dalili? Likaunihi kana bi Khaybar hina qutila Abdullah, lokacin da aka kashe Abdullah bin Sahlin ai yana Khaybar. Gaira annahu kana asghara sinnan, sai dai kuma shine ƙarami. To tunda shine ƙarami ya buɗe baki zai yi magana, fa qala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce kabbir kabbir. Manzon Allah ya ce ku fara da babba, ku fara da babba. Idan aka ce kabbir, ku fara da babba, ku fara da babba, annabi yana nufin me? Yuridu sinna. Annabi yana nufin shekaru, a dubi yawan shekaru, ba kowa zai yi magana ba. Saboda haka sai wanda ya fi yawan shekara shi zai yi magana, wanda ya fi yawan shekara. Wannan sai ya ba da ilimi mai faɗi. Don haka yasa za ka ga malaman suna yawan ba da misali da wannan labari, saboda wannan kalma da annabi ya faɗa kabbir kabbir ya nuna cewar akwai girma. Musulunci yana la'akari da girma, yawan shekaru. Musulunci yana la'akari da yawan shekaru, ana ba wa mutum darajarsa idan Allah ya ba shi yawan shekaru. Mutum yana da daraja idan yana da yawan shekaru a sunnar Manzon Allah. Misali, al-Imam an-Nawawi a Sharh Sahih Muslim da yake sharhin wannan hadisin, juz'i na farko shafin 144, yana cewa ma'ana hadal hadis annal maqtula, asali wanda aka kashe shine Abdullah bin Sahal, walahu akhun, yana da ɗan uwa ismuhu Abdurrahman. Wanda aka kashe shine Abdullah bin Sahal, yana da ɗan uwa Abdurrahman bin Sahlin. Walahuma ibna ammin, sannan biyu ɗin nan suna da kuma wasu ‘'yan uwa biyu, ‘'ya'yan baffanni. Suwaye? Muhayyisatu da Huwayyisatu. Muhayyisa shine ƙarami, Huwayyisa shine babba. Wahuma akbar sinna min Abdurrahman. To gashi yanzu sun zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun taho da damuwa. Da suka zo da damuwa sai ya kasance wanda yake da hakkin jinin, waye mai hakkin jini a cikin su ɗinnan, su uku ɗinnan? Kaga mai hakkin jini shine dan uwan wanda aka kashe, shine Abdurrahman bin Sahlin, dan shine aka kashe masa ɗan uwa Abdullah bin Sahlin. Shi ya kamata ya magana. To amma sai ya kasance ya so yayi maganan, arada Abdurrahman akhul qatila ya takallam, qala lahu Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce a'a, ba kai zaka fara magana ba. Tsakanin Muhayyisa da Huwayyisa wa zai fara magana? Muhayyisa da shi aka yi, wato aka yi tafiya, shi ya fi cancantar ma yi magana, amma kuma ƙani ne. Saboda haka wanda zai yi magana shine babban, shine Huwayyisa. Sai ya zama to annabi ya ce wanda zai yi magana ba ƙarami bane a cikinsu.
Ba Abdurrahman bin Sahlin ba, ba Muhayyisa ibn Mas'udin ba, wan shine Huwayyisatu ibn Mas'udin shi zai fara magana, wato ya takallam akbaru minka. To shine al-Imam Nawawi ya ce a nan in ka dubi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, wato asali haqiqatu da'wa inma hiya li akhihi Abdurrahman. Idan aka ɗauka an kawo ƙara kotu, to kaga kenan wanda ya kawo ƙara shike da damar magana, wanda ko ya kamata ya magana tunda an zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin ƙara, Abdurrahman shi yake da hakkin jinin dan uwansa, shi ya kamata ya magana, shi ya kamata ya ƙara. La haqqa fiha li ibnai ammihi, waɗannan ƴaƴan baffanni da aka zo da su ba su da wani hakki a tare game da jinin wancan da aka zubar. Wanda yake da hakkin ya nemi jinin dan uwansa shine Abdurrahman, tunda ubansu ɗaya. Wa inna ma amara Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zamanto bai ba da damar mai ƙaran ya fara magana ba. Manzon Allah sai ya ce wanda ya fi yawan shekaru ya fara magana. Me dalili? Li'annahu lam yakun al-murad bi kalamihi haqiqatat da'wa. Asali ba ƙara suka kawo ba, da ƙara ce suka kawo babu shakka da mai ƙaran ne zai fara magana, ba za a dubi yawan shekaru ba. Bal sama'u suratul qissa, suna da buƙatar su yi bayani ga manzon Allah, don haka ba ƙara ce suka kawo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kama jarat al'ada. Saboda shi manzon Allah ya kasance a matsayin shugaba, sannan kuma ya kasance a matsayin mai yin hukunci, wato kamar alƙali. Wani lokaci za a kawo matsala gaban shi saboda neman bayani, wani lokaci kuma za a kawo matsala gaban shi a matsayin ƙara. To asali ba sun kawo ta ne a matsayin ƙara ɗin ba. Wa inna fa idza arada haqiqatad da'awa takallama sahibuha. Da a ce ƙara ce suka yi nufi, to babu shakka wanda zai fara magana ko da ƙaramin ne, in shi ke da hakki shi ya kamata ya fara magana. Kaga kenan ba za a ɗauki wannan a aje shi a matsayin abin da za a ringa la'akari da shi a kotu ba. Dalili, saboda abin da suka zo da shi gaban Annabi ba ƙara ba ce. Inda ƙara ce ba a duba yawan shekaru ta wajen ƙara, shine abin da ya kamata mu lura da shi. To sannan kuma al-Imam Nawawi ya ce yahtamilu anna Abdurrahman wakala Huwayisa fi da'awa wa musa'adaihi. Babu mamaki kuma lokacin da ma suka zo ɗin, shi asali Abdurrahman bin Sahal, kanin wanda aka kashe, tunda shi ke da hakkin yayi ƙara, kuma gashi ƙarami ne, sai ya wakilta babban, ya ce to kai ya kamata ka wakilce ni, amara bi tawkilihi. Wanda wannan gabar ita ce ta ba da damar ana wakilci alhali mutum yana zaune, kamar yadda al-Imam Nawawi ya faɗa. Misalin sa a nan shine innahu yataqaddam biha fil imama. Liman na masallaci sai ce na wuce ka ba musalla, kaga shi da kansa ya wakilta kuma yana gurin, wannan ba laifi ba ne. Haka nan kuma a zo ɗaura aure, waliyi yana gurin sai ce wane na wakilta ka, shi ma ba laifi ba ne. Don surar da ta faru kenan a gaban manzon Allah dangane da matsalar da ta auku ga waɗannan ‘yan uwa Banu Harisa. Walihada na za'ir, shi na Limamu Nawawi ya ce akwai misalai da yawa ta hadisan Annabi Muhammad waɗanda suke nuna cewar babu laifi mutum ya wakilta wani alhali yana wajen shi kansa, yana wajen shi kansa. Ai kaga Abdurrahman shi ke da damar ya ƙara, amma kuma wanda ya gabatar da bayani ba shi ba ne, sai zama ɗan baffansa wanshi da yake ya fi shi shekara, ya fi shi iya bayani, shi ya gabatar da bayani gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakanan al-Imam Zarqani, domin wannan hadisin yana Muwatta, al-Imam Malik ya ruwaito shi. Sharhin da al-Imam Zarqani yayi ma labarin nan yana mujallar na farko shafin 495, yana cewa irshadin ilal adab fi taqdimil asanni. Wannan gabar take nuna mana Annabi ya tabbatar duk abin da za mu yi mu riƙa gabatar da wanda ya fi mu yawan shekaru. Idan za mu aikata wani abu, mu gabatar da wanda ya fi mu yawan shekaru. Al-imam Ibn Hajar yana cewa matuƙar Wannan abin babu hakki da ya zama to dole. Ya shine kamar mushriki na fi ma'ana min ma'ani da'awa, mutane ne suke tarayya ta abin da ya shafi ƙara ɗaya, damuwarsu guda ce. To tunda damuwa guda ce, aulahum bi bad'il kalami akbaruhum, wanda yafi dacewa ya gabatar da magana shine wanda yafi yawan shekaru, wanda yafi girma. Fa idza sami'a minhu takallama al-asghar, da farko babba zai fara magana, in ya gama sai ƙarami shi ma yayi magana. Fa yasma'u minhu in ihtija lahu, nan ma ba dole ba ne, domin idan babban mutum ya tashi magana zai karkare duk bayanin. Idan aka ce babba yana da hikimar magana, zai iya tattaro ma'anar kalma ya yi ta a taƙaice. Amma idan aka ce ƙarami, mai yiwa bai ma iya maganar ba tukuna, saboda haka sai a daɗe yana ta maganganu amma ba a gamsu da abin da yake faɗa ba. Shi yasa akwai hikima gabatar da babban mutum ya fara yin magana, saboda gwargwadon hankalinka gwargwadon iya maganarka. Sannan kuma dole za a samu fahimta ta babban mutum tafi ta ƙarami. To amma duk da haka idan an ji daga babban mutum sai kuma a saurari ƙaramin. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mu. Fa yasma'u minhu in ihtija lahu, fa in kana fihim man lahu bayanun wa litaqdimihi wajhun. Amma ba lallai ba ne, ba dole ba ne a ko da yaushe babban mutum ne zai fara magana, ba dole ba ne. Al-Imam Zarqani ya ce wannan shine bayanin da Ibn Abdul Barr yayi. Akwai malaman hadisi da yawa waɗanda sun tabbatar da haka. Annabi ya ce a fara gabatar da babban mutum, amma ba lallai ba ne sai a ko da yaushe babban shi zai fara magana. Fala ba'sa bi taqdimihi wa in sagura, in ya kasance ƙaramin yafi ilimi, idan ya kasance ƙarami yafi ilimi akan babba, to kaga kenan ana gabatar da ƙaramin akan babban saboda wannan albarkan ilimin nashi. Idan akwai ilimi, dan zaka samu babban mutum amma kuma yana da jahilci, amma zaka samu ƙaramin mutum yana da ilimi, ilimi kuwa yana ɗaga mutum. Saboda haka wannan ilimin sai ya ɗaga yaron wanda zai cancanta a fara gabatar da shi. Ibn Abdul Barr ya ba da misali a zamanin Umar bin Abdulaziz, an samu tawagar da suka zo daga Iraq, sun zo don ganin Umar bin Abdulaziz. Fa nazara Umar ila shabin minhum yuridu kalam. A lokacin da suka zo wajen shi, shi Umar bin Abdulaziz yana daga cikin shugabanni da aka yi a tarihi waɗanda shugabancinsu ya yi kama da na Khulafa'ur Rashidun, wanda shugabancinsu ya ɗauki adalci, Allah ya ƙara masa yarda, kuma tabi'i ne. Saboda haka da suka zo, sai ga wani yaro yana so ya yi magana daga cikin wannan tawaga. Faƙalar Umar, sai Umar bin Abdulaziz ya ce, kabbiru, kabbiru. Kaga ya yi aiki da hadisin manzon Allah. Umar bin Abdulaziz ya ce, ku fara gabatar da babba. Faƙalar fata, sai saurayin ya ce, ya amiral muminin, ya kai shugaban masu imani, innal amra laysa bisinni, ai al'amarin nan bai shafi shekaru ba. Walau kana kadhalika, da a ce shekaru ake dubawa, lakana fil muslimina man huwa asannu minka, na tabbata a cikin musulman duniya akwai wanda ya fi ka yawan shekaru, amma gashi kai ne shugaban mu a yau. Wannan yaron shi ya faɗi wannan magana. Kaga yaro ya faɗi magana mai kama hankali. Sai Umar bin Abdulaziz ya ce, sadakta, ka faɗi gaskiya, ta kallam rahimakallahu. Ya ce, ka faɗi gaskiya yaro, yi magana. To kaga wannan ya nuna kenan idan aka samu yaro mai basira, yaro mai hankali, yana iya fin babban mutum ta la'akari da iya maganarsa. Don haka ba ko da yaushe ba ne, amma dai ka'idar da annabi ya karantar da mu, duk sa'ilin da mutane suka haɗu akan abu guda ɗaya, idan za a gabatar da wanda zai yi magana, manzon Allah ya ce a gabatar da babba wanda ya fi yawan shekaru. Shi yasa ya fassara da yuridu sinna. Mu ci gaba da karanta. Sahal bin Abi Hasma ya ce, to da annabi ya ce babba ya fara magana, fatakallama Huwayyisatu, sai Huwayyisa ya fara yin magana. Kaga Huwayyisa shine babba. Thumma takallama Muhayyisatu, sa'annan Muhayyisatu yayi magana.
Muhayyisa kuwa shine ƙarami, amma kuma da shi aka yi tafiyar zuwa Khaybar, har dai aka kashe abokin tafiyar nasa, shine Abdullah bin Sahal al-Ansari. To lokacin da suka gabatar da magana, faqala Rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, imma an yadu sahibakum, ko dai Yahudawa su biya diyar ɗan uwanku. Ai kaga an kashe mutumin a Khaibar, a yankin Khaibar, ƙasan Khaibar. A Khaibar kuwa duka Yahudawa ke zama a wurin. To tunda sun gabatar da wannan magana ga Annabi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan biyu ne, ko dai Yahudawan nan su biya diyar wannan ɗan uwan naku, wato yu'tu Yahuda diyata sahibikum. Idan aka ce yadu sahibakum, wato yu'tu diyata sahibakum shine yadu, ko dai su biya diyar ɗan uwanku, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa imma an ya'zanu bi harbin, ko kuwa su shirya za mu sake komawa yaki. Manzon Allah sai ya faɗi wannan magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji ƙarar da aka kawo tun daga Muhayyisa da shi da Abdullah bin Sahal sun tafi Khaibar, sun tafi neman abinci, an kashe Abdullah bin Sahalin, kuma gaba ɗaya yankin ba musulmi, Yahudawa ne. Da suka kawo ƙaran a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Annabi ya ji damuwar, da Annabi ya ji bayaninsu, sai manzon Allah ya ce to lallai ko dai Yahudawa su biya diyar ɗan uwanku, ko kuwa su shirya mu sake komawa yaƙi. Dama an yi yaƙin Khaibar a tsakanin Yahudawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ai kaga ba hukunci ba ne. Me yayi dalili? Kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ya faɗa a sharhin wannan hadisin a littafin al-Mufhim a juz'i na 4 shafin 646 ya ce hadha al-kalam min an-nabi ala jihati at-ta'sis wa tasliya. Me yasa Annabi ya faɗi wannan magana? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi maganar nan saboda ya kwantar da hankalin waɗannan sahabban nashi, saboda ya rarrashe su. Shi yasa ya faɗi wannan magana. Ya auliya il maktul, an kashe musu dan uwa, sun zo sun kawo damuwarsu gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ala jihati al-ikhbar bil hukmi ala taqdir thubut al-qatl alayh, kuma Annabi yana tabbatar da in aka sami Yahudu da laifi, in aka sami Yahudu da laifin kisan Abdullahi bin Sahal, ko su biya diya ko za a koma yaƙi. Domin a ƙa'ida ta musulunci, idan ana yaƙi sai aka yi sulhu a tsakanin musulmai da kafirai. To da aka yi sulhu sai aka samu wani kafiri sai ya kashe wani musulmi, to wannan sulhun ya warware. Ko aka samu wani kafiri ya yi fyaɗe da wata musulma, to sulhu ya warware. So kaga kenan duk wata takala tana warware sulhu da aka yi. Kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya yi yaƙi da Yahudawan Khaibar, sun nemi a yi sulhu, manzon Allah ya sulhu da su, ya bar musu gonakin suna nomawa. Sai gashi musulmai sun tafi neman abin da za su ci, an kashe mutum guda. To kaga kenan tunda an kashe mutum ɗaya, sulhu ya warware. Ka'idan sulhu dama kenan. Shi yasa Annabi ya faɗi wannan magana, amma ba wai hukunci ba ne. La anna zalika hukman min annabi alal yahud. Me ya dalili? Saboda ai ba za ka yi hukunci akan mutane ba sai an saurare su. Kaga Annabi ba wai yayi hukunci ba ne, tunda ba za a yi hukunci a bayan su ba. Li'annahu lam yasma' minhum ba'd. Manzon Allah bai kira Yahudawan an zauna da su an yi shari'a, waye kashe ne, an tabbatar su ne ba, wala habar, ba su ma zo Madinan ba hatta yas'alahu. Kaga kenan don Annabi ya faɗi wannan maganar ba hukunci ba ne. A wani babi Annabi ya faɗi wannan magana? Annabi ya faɗa ne saboda kwantar da hankalin waɗannan ‘yan uwa waɗanda aka kashe musu ɗan uwa. Don haka yasa mu ci gaba. Sahal bin Abi Hasma ya ce fakataba ilaihim, sai Annabi ya rubuta musu fi zalika kitaban, ya rubuta musu takarda, ya rubuta musu wasiƙa fi zalika, game da me? Game da kisan Abdullahi bin Sahal. Gashe kaga kenan ba a riga an yi hukunci ba.
Don haka wancan maganar da annabi ya yi ba hukunci ba ne, rarrashi ne na sahabbai waɗanda suka kawo damuwarsu gaban manzon Allah. To sai annabi ya ce ku rubuta wasiƙa ku aika ma Yahudawan Khaibar, ga fa abin da labari ya tabbatar, sahabina ya taho Khaibar neman abinci an kashe shi, me gaskiya? To da annabi ya rubuta musu wasiƙa, fa katabu, sai suka rubuto amsa, yana nufin mutanen Khaibar Yahudawan, sai suka rubuto reply, suka aiko ma annabi amsa. Mecece amsa? Inna wallahi ma qatalnahu. Kaga amsa da suka rubuto wa manzon Allah, mu wallahi ba mu kashe shi ba. Wannan ita ce reply din Yahudawan Khaibar. Sun aiko takarda ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ba mu kashe Abdullahi bin Sahal ba. Kaga dama shi Muhayyisa ai tun bai ma bar Khaibar ba da ya zarge su, sun rantse da Allah ba su kashe wannan ba, sun rantse da Allah ba su suka kashe shi ba. To wannan amsar dai ita ce suka sake aiko ma annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da manzon Allah ya aika musu wasiƙa, ku ne kuka kashe Abdullahi bin Sahal? Fa katabu inna wallahi ma qatalnahu, sai suka rubuto reply, wallahi ba mu muka kashe shi ba. To tunda sun aiko reply, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake tara waɗannan ƴan uwa waɗanda suka zo da damuwa gabansa. Kaga kenan da Huwayyisa da Muhayyisa da Abdurrahman bin Sahlin, kanin Abdullah bin Sahlin wanda aka kashe. Manzon Allah sai ya ce a kira su. Da suka zo sai manzon Allah ya ce to na aika takarda ma Yahudawa sun kashe Abdullah bin Sahal, sun ga reply ɗinsu, ga amsa da suka kawo, inna wallahi ma qatalnahu, mu ba mu kashe shi ba, sun kuma rantse. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam fa qala li Huwayyisata wa Muhayyisata wa Abdurrahman bin Sahlin. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya ma mutane uku ɗin nan, da Huwayyisa da Muhayyisa da Abdurrahman bin Sahal, sai annabi ya tambaye su, manzon Allah sai ya tambaye su, a tahlifuna, za ku rantse, za ku iya rantsewa akan waɗannan Yahudawa sun kashe muku ɗan uwa? Idan kun rantse, wa tastahiquna dama sahibikum, za ku cancanta a ba ku hakkin jinin ɗan uwanku. Kalu sai suka ce la, mu ba za mu rantse ba. Waɗannan sahabbai suka ce ba za mu rantse ba. Da kwai riwayar da ta zo suka ce lam nashhad wa lam nahdur ya rasulullah, ba mu je Khaibar ba, ba mu halarci gurin da aka kashe shi ba, ba mu ga waye kashe shi ba, mu rantse kuma akan ga wanda ya kashe shi. Kaga kenan suna tsoron Allah. Kaga dai mutanen nan talauci yasa suka bar Madina suka tafi Khaibar neman abinci, amma wannan talaucin bai sa su ƙi tsoron Allah su yi rantsuwa akan ƙarya ba. Suka ce mu ba za mu rantse ba. To tunda sun ce ba za su rantse ba, mai annabi ya ce? Fatahlifu lakum yahud, idan ba ku rantse ba to yahudu za su muku rantsuwa fa. Wato abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ko dai ku ku rantse, rantsuwan nan kuma guda 50 ne, rantsuwa sau 50 akan cewa waɗannan yahudawan su suka kashe Abdullahi bin Sahal. In kun rantse sau 50 to dole su biya ku diya. Rantsuwar ɗaya ake nema. Suka ce mu ba za mu rantse ba. To sai manzo Allah ya ce to Yahudawa su za su rantse sau 50 annahum ma qataluhu, cewa ba su kashe shi ba. Idan sun rantse sau 50 magana ta ƙare. Wannan yana Fathul Bari, mujallal na 12 shafin 249. Yukhallisunakum min al-ayman bi an yahlifunahum, bi an yahlifuhum. Abinda zai raba ku da laifin rantsuwa, tunda kun yi korafin ga waɗanda kuke ganin sun kashe muku ɗan uwa, to fa lalle ne sai kun yi rantsuwa. Za ku rantse sau 50 su suka kashe muku ɗan uwa. Idan kun ƙi, to su ne za su yi rantsuwan, waɗanda kuke zargin su, Yahudawan. Fa'iza halafu Idan ko Yahudawan har suka yadda suka yi rantsuwa sau 50, intahatil husuma, to fa husuma ta ƙare. Idan an ce husuma ta ƙare, falam yajib alaihim shay'un, babu wanda zai tilasta su su ba da diyar wani mutum tunda sun iya rantsuwa sau 50 akan cewa ba su suka kashe shi ba. Wa khullistum antum min al-ayman, sannan sun taimaka muku saboda ai rantsuwan nan dole ku yi tunda kuna tuhumar su, amma tunda sun riga sun yi, to kun kuɓuta daga hakkin wannan rantsuwan. Kaga kenan dai ƙara an kore ta. Ma'anar maganar manzon Allah, za a kori ƙaran. To shine suka ce ma annabi, kaifa na akhudhu bi aymani qaumin kufar ya rasulullah, mu dai ba za mu rantse ba, amma kuma ya za a yi a karɓi rantsuwan kafirai? Mu je karatu. A wannan riwayar suka ce, kalu, suka ce laisu muslimin ya rasulullah, yahudu ai ba musulmai ba ne, ya za a karɓi rantsuwan kafiri? Ya wannan kuma annabi ko amsa bai ba su ba, saboda ai ba su da iko su yi tuhumar hukuncin Allah. Idan annabi ya faɗi magana, baka da ikon tuhuma, sai dai ka ɗauki umarnin Allah, ka ɗauki umarnin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ai annabi ya fi ka sanin Yahudawa kafirai ne, amma duk da haka manzon Allah ya ce tahlifu lakum yahud, Yahudawa za su yi rantsuwa a madadin ku idan ku ba ku yi rantsuwan ba. Kaga annabi ya fi kowa sanin yahudu ba musulmai ba ne. Akwai riwayar da ta zo a Sahih Bukhari, yana babul qasama, qalu, suka ce la narda bi aymanil yahud, suka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ba mu yarda da rantsuwan yahudu ba. Suka gaya wa manzon Allah, ya rasulullah, mu ba mu yarda da rantsuwar yahudu ba. Akwai riwaya kuma da annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ku rantse, suka ce mu ba za mu rantse ba. Sai annabi ya ce to Yahudawa za su rantse. Sai su waɗannan sahabbai suka ce a ma yubaluna an yaqtuluna na ajma'in suma yalifuna, ya rasulullah, in za a karɓi rantsuwar ba yahude ba, Yahudawa nan suna iya kashe mu kaf, su rantse ba su kashe kowa ba, saboda makirai ne. Manzo Allah dai bai kula su ba, tunda Allah ya riga ya hukunci. To mu je ƙarshen hadisin. Fawadahu, kalma ce ta diya, ma'anan fawadahu a'ata diyatahu rasulullah, wato sai annabi ya biya diyar Abdullahi bin Sahlin min indihi, daga wurinsa. Kaga manzon Allah bai ma ce a kira Yahudawa daga Khaibar su zo garin Madina ba, a zauna da su, tunda an aika takarda sun aiko amsa, magana ta gare. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi masu ƙaran su yi rantsuwa, sun ce ba za su rantse ba. Sannan annabi sai la'akari da cewar akwai sulhu a tsakaninsa da Yahudu, kuma wannan kes ne wanda al'amarin a rufe yake, Allah shi ya baro kansa sani. Don haka sai manzon Allah ya ba da diyar wannan mutumin daga dukiyarsa shi kansa. Me dalili? Saboda ya kwantar da hankalin al'umma. Shine ya ce fa ba'atha ilaihim mi'ata naqatin, sai manzon Allah ya aika ma waɗannan ƴan uwan, ya aika ma magadan Abdullah bin Sahlin da aka kashe, ya aika musu me? Taguwa 100, taguwa 100. Kaga ya ba da raƙumi guda 100 a madadin diyar Abdullah bin Sahlin da aka kashe. Akwai riwayar da ta zo a Sahih Bukhari da Muslim, min iblis sadaqa, daga ainihin raƙuma da aka tara na zakka, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya biya kuɗin wasu raƙuma, sai ya ba da su a matsayin diyar Abdullah bin Sahlin. Wannan yana cikin bayanin da al-Imam Zarqani ya kawo a littafin Sharh Muwatta a mujallar na farko shafi na 495. Da fa'al mal alladhi ishtaraha bihi min indihi aw min baitil mali al-mursad lil masalih. Dama akwai dukiyar da an adana ta saboda maslaha ta yau da gobe. Tunda lokacin manzo Allah ya kusa ma rasuwa, daula ta kafu, har ma daular musulunci tana da baitul mali a lokacin. Musulunci ya riga ya ƙarfi, kuma daula tana da dukiya. To a daidai wannan gabar abin ya faru. Shi yasa sai annabi sallallahu alaihi wasallam Tunda akwai wadata ga daula, manzon Allah sai ya ɗauki raƙuma 100 ya biya. Abinda ma hadisai suke nunawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuɗinsa ne ya sayi waɗannan raƙuma ya biya a matsayin diyar Abdullahi bin Sahalin, saboda sassauta ma 'yan uwan halin da aka shiga. Dama talauci yasa shi Abdullahi bin Sahalin ya bar garin Madina saboda neman abinci, ya kai shi yankin Khaibar, gashi ya rasa ransa. Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo wannan raƙuma guda 100 ya bayar. To anan shi wanda yake ba da labarin, ai kaga abin da ya ce, qala Sahlun, haka ne ko? Sai Sahl bin Abi Hafma, ai mun riga mun yi bayani, an haife shi a hijira, hijira tana da shekara 3 aka haife shi. Saboda haka a lokacin da wannan abin ya auku bai wuce shekara 7 da haihuwa zuwa 8 ba. To shi ya bada labarin nan, amma kaga farkon labarin shi da kansa ya ce wasu manyan mutanen danginsa ne suka ba shi labarin abin da ya auku, amma kuma shi ma kansa da wayon shi a lokacin. To da ya zo ƙarshen labarin, shi ne yake so ya tabbatar mana labarin nan gaskiya ne, kar ma mu yi shakka. Sai ya ce falaqad rakabatni min hana qatun hamra'u, akwai taguwa ɗaya, wata jar taguwa, raƙumi ne guda ja, wanda ya harbe shi da ƙafa. Ya ce ba zan taɓa mantawa ba. Ai kaga yana gwada kenan da wayonsa. Lokacin da manzon Allah ya tura waɗannan raƙuma guda 100 a matsayin diyar Abdullahi bin Sahal, ya ce falaqad rakabatni min hanaqatun hamra'u, akwai wata taguwa ja, wata jar taguwa da ta harbe ni da kafanta a wannan lokacin. Wanda ya taho a tarihin Ibn Ishaq yana cewa fa wallahi ma an sana qatan bakra minha hamra darabatni wa ana akhuzuha. Lokacin muna kora raƙuman, kaga hadda shi kenan yana yaro, ana kora waɗannan raƙuma za a kai unguwansu. Daga cikin waɗannan raƙuma sai wata ja guda ɗaya sai ta harbe shi da ƙafansa. Kaga ƙarfafa mana yake, ya nuna mana cewa labarin nan bai manta abin da ya faru ba filla filla. Akwai riwayar da ta zo a Sahih Bukhari, yace fa adraktu naqatan min tilkal ibli dakhalat mirbadan lahum. Daga cikin waɗannan raƙuma, wato an kai su ainihin shinge inda za a tara su bayan annabi ya ba da su. To da aka shiga wannan shingen, wanda yana daga cikin waɗanda ke kora waɗannan raƙuman, sai aka samu guda ɗaya ta harbe shi da kafanta, bi rijliha, a wannan riwayar da ta zo a Sahih Bukhari. Al-Imam Zarqani yace qala zalika li yubayyana dabtahu lil hadisi dabtan shafiyan baliga. Me yasa Sahal bin Abdullah, Sahal bin Abi Hafma ya faɗi wannan a ƙarshen hadisin? Ya faɗa ne saboda me? Saboda ya ƙarfafa mana, ya bayyana mana cewar labarin nan ya tabbatar da shi, baya shakka. So kar ma mutum ya yi kokwanto, wannan abin babu shakka gaskiya ne. Ya ce muttafaqun alai. Hadisin nan al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim wato sun daidaita wajen riwayarsa. Hadisin muttafaqun alai yana Sahihul Bukhari, yana babu kitabil hakimi ila ummalihi wal qadi ila umana'ihi, hadisin 7192. Kuma yana babu ikramil kabiri wa yabda'u al-akbaru bil kalami was su'ali, hadisi na 5677. Kuma yana Sahihu Muslim, babul qasama, hadisi 1669. Kaga hadisin muttafaqun alai. Kuma hadisin yana Sunan Abi Dawud, babul qatl bil qasama, yana Sunan Tirmizi, babu ma jaa fil qasama, yana Sunan Nasa'i fi tabdi'ati ahli ad-dam fil qasama, yana Sunan Ibn Majah, babun fil qasama, yana al-Musnad na al-Imam Ahmad. So hadisin ashabu sunan duka sun ruwaito shi baya ga al-Imam Bukhari da Muslim. A kamar misali a riwaya ta al-Imam Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ayyana yawan rantsuwan, yace yaqsimu 50 minkum ala rajulin minhum. Wannan yana Sahihu Muslim. A lokacin da waɗannan sahabbai mutum uku suke da kawo Damuwarsu game da kisan ɗan uwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a samu mutum 50 a gidanku su yi rantsuwa akan mutum ɗaya daga cikin Yahudawan nan, idan har sun iya ayyana wani Bayahudi wanda suke ganin ya kashe musu ɗan uwa, a samu mutum 50 su yi rantsuwa, fayyudfa'u bi rummati. Manzon Allah sai ya ce za a samar igiya a kamo shi a miƙa shi ga ‘yan uwan wanda ya mutu, kenan suna da damar su kashe shi inda za su yi rantsuwa 50 ɗin nan. Kalu, sai suka ce, a amrun lam nashhad, kaifa nahlif ya Rasulullah, wannan dan uwa namu an kashe shi, ba ma gurin, ta ya za mu rantse? Sai manzo Allah ya ce to in ko ba ku rantse ba, fatabri'ukum yahudu bi aymani 50 minhu, kamar yadda aka nemi mutum 50 su yi rantsuwa daga gefen ku, idan kun ki za a samu mutum 50 daga gefen Yahudawa su su yi rantsuwa. Shine suke cewa ya Rasulallah, qaumun kuffar, mutane kafirai a ce su yi rantsuwa. Manzo Allah bai ba su amsa ba. Shine sai annabi ya ce to ga diya. Manzo Allah sai fawadahu Rasulullahi min qibalihi, manzo Allah sai ya biya diyar raƙuma guda 100 wannan bisa raɗin kansa. Saboda me? Saboda gyara tsakani da kashe wannan wutar fitina da take neman ta tashi. Wannan hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 1520, yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 4727. Wannan labari babu ko shakka gaskiya ne, abu ne wanda ya tabbata a zamanin manzon Allah. Sai mu ji hadisi na ƙarshe a wannan babin. Wa anna rajulin min al-ansari, an karbo daga wani mutum daga musulman Madina. Mun sha faɗa cewa dan ba a bayyana sunan sahabi ba, wannan ba shi da matsala ga hadisi, saboda kowane sahabin manzon Allah ya samu shaidar yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. An samu hadisi daga wani mutum daga cikin al'ansar musulman Madina, anna Rasulallah, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarar ƙasamata, manzon Allah ya tabbatar da rantsuwar kisa alama kanat alaihi fil jahiliya, akan yanda ake rantsuwar kisa a zamanin jahiliya. Kun ga wannan yana daga cikin hukuncin da annabi ya taras Larabawa suna riko da shi, annabi sai ya tabbatar, shine aqarra alqasamata. Manzon Allah ya tabbatar da rantsuwar kisa alama kanat alaihi fil jahiliya, a yanda ake rantsuwar kisa a zamanin jahiliya. Wa qada biha Rasulullah, kuma annabi yayi hukunci da wannan rantsuwa na kisa din baina nasin min al-ansari, a tsakanin wasu mutane daga cikin musulman Madina, fi qatilin, game da wani wanda aka kashe, idda'auhu alal Yahudi, wanda suke korafin Yahudawa ne suka yi kisa. Baina nasu min al-ansari min qatilin idda'auhu alal Yahudi, wanda suke da'awar Yahudawa su suka yi wannan kisa. Rawahu Muslim. Hadisin yana Sahihu Muslim, babul qasama, hadisin 1670. Yanda hadisin ya zo, inna Rasulullahi aqarra al-qasamata ala ma kanat alaihi fil jahiliya. Wannan yana Sahihu Muslim, kuma yana a Sunan al-Kubra na al-Imam an-Nasa'i, yana babul qasama, yana Sharh Mushkil al-Asar na al-Imam at-Tahawi, hadisin 4580, yana al-Muntaqa na Ibn al-Jarud, hadisin 797. Haka nan yana Kitabul Ma'rifati Sunan wal Athar na al-Imam al-Baihaqi. Haka nan Muwatta, wannan hadisin zaka gan shi a littafin Muwatta, al-Imam Malik ya kawo shi. Saboda haka yasa Ibn Abdul Barri da yake sharhin Muwatta, Kitabut Tamhid, yana mujallal na 23 shafin 203, ya ce wa fi hadisi Malikin haza, Ibn Abdul Barri ya ce kaga hadisin da Imam Malik ya ruwaito, min al-fiqh isbatul qasama fi dami. Wannan hadisin ya tabbatar mana ana aiki da rantsuwar kisa, wa huwa amrun kana fil jahiliya, shi wannan abu ne wanda ya kasance a zamanin jahiliya. Fa aqarraha Rasulullahi fil Islami, Sai manzon Allah ya tabbatar da wannan hukunci yanzu da Allah maɗaukaki ya kawo Islam. Tun kafin zuwan Islam Larabawa suna aiki da wannan, kuma kusan duk malaman hadisi haka zaka suna faɗa. Zaka ga Ibnul Jauzi a littafinsa Kashful Mushkil, yana juz'i na 5 shafin 211. Ibnul Jauzi ya ce wa alam, ya kamata ka sani ya kai dan uwa musulmi, anna sahiba shar'i, shi annabi Muhammad, bu'isa bi makarimil akhlaqi, Allah ya aiko shi ne da halaye na kirki, saboda haka duk wani halin ƙwarai annabi ya tabbatar. Shine abin da yasa Allah ya aiko annabi Muhammad. A lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho duniya, dafa'a zulma, yayi ta kawar da zalunci. Ya tarar da Larabawa suna da al'adu, duk wata al'ada ta zalunci annabi ya kauda ita. Fara'a ashiya'an fil jahiliya hasana. Ibn al-Jawzi ya ce to da annabi ya taho sai ya tarar da Larabawa suna da wasu halaye a zamanin jahiliya, waɗannan halayen masu kyau ne. Ashe kenan ba kowane hali ne na kafiri yake zama mummuna ba. Ana iya samun kafirai amma ka samu suna da halaye masu kyau. A lokacin da annabi Allah ya aiko shi ya tarar da Larabawa suna da halaye marasa kyau, akwai halaye masu kyau. Manzo Allah sai ya kau da marasa kyau, sai ya tabbatar da masu kyau. Duk wani hali mai kyau annabi sai ya tabbatar da shi. Shine sai Ibn al-Jawzi ya ce famin hal qasama, daga cikin halaye masu kyau waɗanda annabi ya tarar da Larabawa suna riko da shi akwai rantsuwar kisa. Wannan al'ada ce da ɗaɗɗiya da annabi ya taho bai goge ta ba, sai ya tabbatar da ita. Da kuma kamar yadda ka gani a nan, alama kanat alai, alama kanat alai, babu wani canjin da annabi ya yi ma wannan hukuncin. Shine ma'anar alama kanat alaihi. Yanda ake rantsuwar kisa a zamanin jahiliya, haka manzon Allah ya tabbatar da shi a bayan bayyanar Islam. To al-Imam al-Baghawi a Sharh Sunna, Allah ya masa rahama, wannan yana mujallal na 10 shafin 216, ya ce suratu qatilil qasama, yanda ainihin surar kisa da ake wannan rantsuwan, yanda surar take kasancewa shine an yujada qatilun, an samu mutum ne an kashe shi, wadda'a waliyuhu ala rajulin, dan uwan wanda aka kashe sai yana korafin wane ne ya kashe, au ala jama'atin, ko yana korafin wata jama'a ce ta kashe mai dan uwa, wa alaihim lawsun zahirun, sannan kuma akwai alama wanda ke nuna gaskiyar maganar, ba wai korafi kawai ba ne, akwai alama. Wannan shi ake ce ma allawsu a fiqhu. Allawsu shine ma yaglibu ala alqalbi sidqul mudda'i. Idan wani yayi korafi sai ya zama akwai alamar da take nuna gaskiyar korafin, to wannan shi ake ce ma allawsu. Ba korafin kadai ake dubawa ba, sai idan akwai alamar da take ƙarfafa ma wannan korafi. To wannan shi yake bambanta rantsuwar kisa da rantsuwa na shari'a. Rantsuwar kisa ba a yin ta sai akwai korafi, sannan kuma akwai alamar gaskiyar korafi. Kaga abubuwa guda biyu kenan. Bi annahu wujida fi ma bayna qaumin a'da'i lahu, wani an kashe shi sai aka samu gawar a unguwar wasu mutane. Waɗannan mutanen akwai daɗaɗɗiyar gaba a tsakanin ƙabilar wanda aka kashe da su. So kaga akwai alamar gaskiya na ƙorafin ɗan uwa da yake cewa waɗannan su suka kashe mai. La yukhalitu lahum ghayrahum. Saboda haka yasa in ka dubi abin da ya faru da su, ka qatil Khaybar wujida bainahum. Waɗannan mutane biyu sun bar garin Madina sun tafi Khaybar, aka kashe Abdullah bin Sahlin al-Ansari. Wal adawatu bainal ansari wa bain ahli Khaybar zahira. Ƙiyayyar da take tsakanin musulman Madina da Yahudawan Khaybar, wannan ba a ɓoye take ba, tuntuna an riga an sani. Dama akwai gaba a tsakanin musulman Madina da Yahudawan Khaybar.
To kaga kenan akwai shi dan uwa da yake korafin an Yahudawa sun kashe mar dan uwa, bayi da hujja, amma akwai alamar gaskiya. Me alamar? Saboda akwai daɗaɗɗiyar gaba a tsakanin Yahudawa da jama'ar mutumin da aka samu gawar shi. So kaga kenan akwai dalilin da zai sa a saurari wannan ƙarar. Sai ce awuji da fi nahiyatin qatilun. Ya ce ko kuma misalin abin da ke kai ga ayi rantsuwar kisa, ijtama jama'atun fi baitin, an yi taro ne a wani gida. Wannan duka bayanin al-Imam al-Baghawi ne a littafin Sharh Sunna, yana ba mu misalin abin da ke sa a yi rantsuwar kisa. Yace misali jama'a ce ta haɗu a wani gida, an yi taro, au sahara, ko aka yi taron nan a daji, ko dai a gari ko a daji. Wa tafarraqu, bayan an watse daga taron, an katilin sai gagawa a kwance. To kaga kenan akwai waɗanda ake iya tuhuma. Saboda me? Waɗanda suka yi taron nan ai su ne za a yi tuhumar cewa sun yi kisa. Aw wujida fi nahiyatin qatilin, ko kuwa an samu mutum ne an kashe shi a gefen gari. Wa thamma rajulun muhtabibun bidamihi, ga mutum a kwance, ga mutum a kwance matacce, sannan ga wani a kansa yana riƙe da wuka kuma da jini, amma babu wanda ya ga lokacin da ya daɓa wuka ma wannan mamacin. So kaga kenan babu hujjar cewa shi ya kisa, amma akwai alamar da take nuna shi ne. Me yasa? Saboda gagawa kwance a jina-jina, sannan ga mutum yana tsaye a kansa da wuka. Kaga kenan akwai alama mai ƙarfafa cewar mutumin nan shi ya kisa. Wato al-Imam Bagawi ya ce, au shahida adlun wahidun ala anna fulanan qatalahu, ko a samu wani mutum guda wanda zai ba da shaida cewa ai wani yayi kisa, kuma alhali a shari'a kaga mutum ɗaya baya zama shaida. Ai an samu mutum ɗaya ya ce ai wane ya kashe wane, a ka'ida ba zai yi mutum ɗaya ba da shaida ba. To tunda mutum ɗaya ba zai ba da shaida ba, ba za a bar wannan jini ya tafi haka ba, hukuncin sai ya koma ga alƙasama, saboda kar dai a yi asaran jinin musulmi. Au qalahu jama'atun min al-abid wan niswan, ko kuwa mata su ce ai wane mun ga lokacin da ya kashe wane. Ja'u mutafarriqina bi haythu yu'man tawatu'uhum wa nahwu zalika min anwa'il lawth. Saboda haka idan aka ce an samu mutane da yawa waɗanda ke ƙorafi, ko da kuwa mata ne kuma ko da bayi ne, waɗanda ke ƙorafin cewa ai wane ya kashe wane, na duk da cewar babu shaida ta zahiri ana tuhuma, to wannan yana hukunta a kai ga rantsuwar kisa. To a nan rantsuwar kisa yanda ake yin ta, fa yabda'u bi yaminil mudda'i. Waye zai fara rantsuwa? Mai ƙara ne zai fara rantsuwa. Saboda haka a nan rantsuwar kisa sai ta bambanta da rantsuwar shari'a. Saboda rantsuwar shari'a kamar yadda annabi ya tsara ta, albayyinatu liman idda'a. Idan ka kawo ƙara ba kai za ka yi rantsuwa ba. Asali a hadisin manzon Allah, wanda ya kawo ƙara shi hujja yake kawowa. Idan ka zo da ƙara to za ka ba da hujja. Wal yaminu ala man ankara, wanda ake ƙaransa shi zai rantse. Amma ka dubi yadda rantsuwar kisa kuma sai ta canza fuska. A lokacin da waɗannan suke nuna damuwarsu game da kisan ɗan uwa da aka yi, manzon Allah sai ya fara tambayan su ya ce za ku rantse? Ashe kaga rantsuwar kisa ta canza daga rantsuwa ta shari'a. Saboda haka a babi na rantsuwar kisa, wanda zai fara rantsuwan nan shine wanda ya kawo ƙaran. Shi yasa annabi ya ce ma waɗannan sahabbai za ku rantse sau 50. Su suka kawo damuwa kuma aka ce ku rantse. Fa ya halifu 50 yaminan. Saboda haka mutum zai yi rantsuwa sau 50, wa yastahiqu da'awahu, kuma idan ya rantse sau 50 an gama. Saboda haka waɗancan dole za su biya diyar wancan da aka kashe. Wa lam yakun hunaka lawthun, amma idan babu wata alama da take nuna gaskiyar tuhumar da ake wasu sun kashe wani, fal qawlu qawlun mudda'a alai ma'a yaminihi. Saboda haka magana sai ta koma, rantsuwa sai ta koma ga wanda ake ƙararsa. Idan babu Babu hujja da take nuna gaskiyar, to rantsuwar za ta koma ga wanda ake ƙararsa. Shi yasa manzon Allah ya ce in ba ku rantse ba, to Yahudawa fa za su rantse sau 50. In sun rantse sau 50, magana ta ƙare, an yi watsi da ƙara. Idan sun rantse, sun iya rantsuwa sau 50, to magana ta ƙare, wato shari'a za a kore ta. Kuma ya halifu yaminan wahidan aw 50 yamin. Anan abin da malamai suka tabbatar, ya halifu kullu wahidin minhum 50 yaminan, kowa zai yi rantsuwa. To akwai malaman da ke da fahimtar cewa duk magadan za su yi rantsuwa, kowa sai ya rantse sau 50. Fa inna kalal mudda'i anil yamin ruddat ila al mudda'a alai fa yahlifu 50 yaminan ala nafyi al qatl. Mutum zai rantse sau 50 akan cewar wani shi ya kashe mai dan uwa, zai rantse tunda babu shaidu. Dama a rashin shaida shi yasa ake kaiwa ga rantsuwar kisa. Fa in kanu jama'atan, idan misali mutane ne suka kawo ƙara, kamar a wannan kes ɗin, waɗanda suka kawo ƙarar gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum uku ne, da Muhayyisa da Huwayyisa da Abdurrahman bin Sahlin. To Abdurrahman bin Sahlin shine kadai yake da hakkin jinin dan uwansa Abdullahi bin Sahal. Amma Muhayyisa da Huwayyisa ƴaƴan baffanni ne, saboda haka ba su da gado. Kaga tunda ba su da gado, ba sa cikin ma masu rantsuwa. Waye zai rantse sau 50? Abdurrahman bin Sahal, saboda shine mai gadon dan uwansa. Saboda haka shi zai dinga rantsuwa sai ya rantse sau 50. Kaga kenan wannan raƙuman ma da aka bayar raƙumansa ne, daga shi sai waɗanda ke da hakkin gadon mamaci. Masu gadon mamaci su suke rantsuwa, wanda bayi da gado baya cikin masu rantsuwa. Idan misali mutum 10 ne, to kaga za a kasa rantsuwar gida 10. Za a kasa rantsuwa gida 10 kenan, kowa zai rantse sau biyar biyar. Idan mutum 10 ne, kaga an samu rantsuwa 50. Idan mutum biyu ne, sai a raba musu 25 biyar. Ana rabawa gwargwadon yawan magada, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, tahlifuna wa tastahiquna da masahibikum. Da zaran kun rantse sau 50, kun cancanta ku samu ainihin diyar jinin dan uwanku da aka kashe. To wannan ita ce fahimtar Sayyidina Abdullahi Umar bin Abdulaziz, kamar su al-Imam Malik, al-Imam Ahmad, akasarin malaman sunna. Hadha kama law lam yakun hunaka law hunaka al-mudda'a alai an al-yamin yahlifu al-mudda'i. Ana la'akari da waɗanda za su fara rantsuwa su ne waɗanda suka kawo ƙara. Wannan shine zahirin hadisin manzon Allah yadda muka karanta. Waye wanda zai fara rantsuwa? Wanda ya kawo ƙara shi zai rantsuwa. Kai da kake tuhumar wane ya kashe ma ɗan uwa, kai ne zaka rantse sau 50. Wannan rantsuwa idan an yi shi, to za a biya ka diya, babu ko shakka. Idan an ayyana mutum guda ne, aka ce ga wanda muke ganin ya kashe mana ɗan uwa, har suka iya rantsuwa sau 50, to manzon Allah da kansa ya ce za a danka wannan mutumin gare su, suna da damar kisansa saboda ɗaukar fansa akan ɗan uwansu. Shi yasa annabi yake cewa tastahiquna dama sahibikum imma an yubdu sahibakum imma an yu'zinu bi harbin. Wanda lokacin da aka kawo ƙaran, annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ɓacin rai kasancewar Yahudawa waɗanda aka samu gawar musulmi a wajensu, an riga an yi sulhu da su, sai gashi kuma an samu sun kashe wani musulmi. Wannan abin sai ya tada hankalin annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya rubuta wasiƙa ya aika musu. Amma daga baya da suka aiko amsa cewa ba su ba ne fa, annabi sallallahu alaihi wasallam sai bai sake neman Yahudawa da wannan maganar ba. Manzon Allah sai ya biya diyar wannan mutumin da kansa. Me dalili? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya diyar saboda a samu kwanciyar hankali, don ya magance fitina a tsakanin musulmai da kuma taimaka ma dangin shi Abdullahi bin Sahal wanda aka kashe shi, tunda dama suna fama da wahala ta rayuwa. Akwai abubuwa guda uku waɗanda za mu duba game da shi waɗannan hadisai da muka karanta kafin mu dakata. Abu na farko, ma'anar alƙasama. Idan kamar yadda Ibn Hajar ya babinsa kenan, babu da'awar dami.
Babi game da ƙarar zubar da jini. Ayin ka lura, waɗannan sahabbai sun kawo ƙara ne a gaban Annabi, sun kawo ƙarar an zubar da jinin ɗan uwansu. To da suka kawo ƙara, mai Annabi yayi? Shine ake kira alƙasama. Wannan shine zaka gani a littafin hadisi, a littafin fiqh, ana kiransa alƙasama. Ibn Hajar a littafin Fathul Bari a mujallar na 12 shafin 249 ya ce hiyal aiman, asali idan aka ce alƙasama rantsuwa ne, wannan rantsuwan shi ake nufi da alƙasama. Tuksamu ala awliya'il qatil, wannan rantsuwa za a karkasa shi ga ‘yan uwan mamacin, su ne awliya'ul qatil, ‘yan uwan wanda aka kashe, masu gadon shi. Idan masu gado 10 ne, za a raba musu wannan rantsuwa adadinsu. Idan da'awu dama, idan suna korafin ga wani wanda ya kashe musu dan uwa, aw alal mudda'a alaihim dam, idan su ba su yi rantsuwar ba, to waɗanda ake korafin su suka yi kisan, za a maida wannan rantsuwa guda 50 a kansu, za a karkasa musu suma. Wa khussal qasamu ala dami bi lafdil qasama, sai zamanto a shari'a kusan in ka dubi littafin fiqh gaba ɗaya, duk inda kaga an rubuta alqasama, inda a shari'ar musulunci ne, to hukunci ɗaya yake ɗauka. Khussal qasamu ala dami bi lafzil qasama, rantsuwa da aka yi sau 50 saboda kisar wani, wannan rantsuwar shi kadai ake kiransa alqasama. Saboda haka ba za ka gan ba za ka ga wani suna ba illa wannan. Shine Imam al-Haramain yake cewa al-qasama inda ahli al-lugha ismun lil qaumi alladhina yuqsimuna. Asali da larabci, asali da larabci idan aka ce al-qasama, waɗanda ke rantsuwan ne ake kiransu da al-qasama. Sai ce amma in ka dawo ga wajen malaman fiqh fa indal fuqaha'i ismun lil aymani. In ka dawo ga malaman fiqh fa al-qasama sunan rantsuwan ne. Idan ka koma ga masana larabci, alƙasama sunan masu rantsuwan ne. Kaga kenan daga baya kalmar ta samu rinjaye. Idan aka ce alƙasama ana nufin rantsuwar da ake yi saboda kisar wani, rantsuwa sau 50. Kuma haka din ne in ka dubi littafai na luga kamar Lisanul Arab, mujalla na 12 shafin 481, Ibn Manzur ya ce wal qasamatu al jama'a yuqsimuna ala shay'i. Idan aka samu mutane da yawa suka yi rantsuwa, waɗannan mutanen su ake kira alƙasama da larabci kenan. Amma a ƙa'ida ta fiƙihu fa al'aiman yana nuna rantsuwan da ake yin ne, ba masu rantsuwan ba. Kaga kenan yaminul qasama mansuba ilaihim, rantsuwa da aka yi na an kashe wani, rantsuwa sau 50, wannan shi ake ce ma alƙasama. Haka za ka gani a kitabun Zakhira na al-Imam al-Qarafi, mujalla na 12 shafin 288. Al-Imam al-Qarafi ya ce hiyal ayman idza kasurat ala wajhi al-mubalaga. Ai da kaji an ce al-qasama, kalma ce da ta zo ala wajhi al-mubalaga, kamar akwai tsanantawa. Me dalili? Saboda rantsuwa ce bayan da aka saba ba, rantsuwa ce da za a yi ta sai ya kai sau 50. A fiƙihu babu rantsuwar da za ka yi da adadinsa ya kai wannan, sai saboda ya shafi jini. To saboda tsananta wannan yasa ake kiransa alƙasama. Wa ahlul lugha yaqulun inna hal qaumul halifun summu bil masdari. Su masana larabci suna cewa asali alƙasama masu rantsuwa ne. Kaga kenan kalmar masdari ne aka danganta gare su. Abdurrahman bin Ahmad ibn Yunus al-Misri ya ce kanat fil jahiliya, kamar yadda muka karanta, duk malaman hadisi suna cewa wannan rantsuwa na kisa dama can akwai ta tun a zamanin jahiliya. Fa aqarraha shar'u, a lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad, sai Allah ya tabbatar da wannan, ba a goge shi ba. To sai ya ce wa asluha alkitabu was sunna wa ijma'ul a'imma, ba fa ijma'ul umma ba, ijma'ul a'imma. Saboda haka malaman fiqhu hudun nan manya sun tabbatar wannan, babu shakka shari'a ce da ta inganta, akwai hujjanta alqur'ani, hujjanta a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
In ka ce ina hujjata a cikin Alƙur'ani, sai Ibn Yunus al-Misri ya ce Suratul Isra'i aya ta 33, Allah ya ce wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultana. Duk wanda aka kashe shi a hanyar zalunci, to mun ba ma ƴan uwansa iko, mun ba ma ƴan uwansa iko. Saboda haka idan aka samu gawa a gefen gidan mutum, aka samu gawa a gefen gidan mutum, ba a ga wanda ya kashe shi ba, ƴan uwansa suna da damar su yi rantsuwa mai wannan gidan ne ya kashe shi. Idan suka yi wannan rantsuwa, mai wannan gidan kuwa sai ya biya diya. To wannan shine abu na farko. Alqur'ani ya tabbatar da shi. Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultana. To a nan aya ce ta Alqur'ani. Wa wakala ta'ala bayana hadha sultan lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce faqad ja'alna li waliyhi sultanan. Yan uwan wanda aka kashe mun ba su iko. Wani irin iko ne Allah ya ba su? To sai annabi ya bayyana mana wannan ikon. Manzon Allah shi ya bayyana mana ta hadisi, fa bayyanahu bil qasama. Wannan hadisin da muka karanta, kaga annabi sai ya ce ai ga ikon da Allah ya ba ma ƴan uwan wanda aka kashe. Idan aka tarar da gawa har ana zargin ga wanda yayi, to ga hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, meye hikimar rantsuwar kisa? Domin duk abin da Allah ya shar'anta shi akwai hikima. Duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta akwai hikima a cikinsa. Kuma za ka ga bayanin hikiman nan na ɗaya a littafin Bidayatul Mujtahid na Ibn Rushdi, yana juz'i na biyu shafin 428. Haka nan a Majmu'u Fatawa Ibn Taymiyyah, mujallal 34 shafin 152. Kamar Ibn Taymiyyah yana cewa falaulal qasamatu fid dima'i, in ba dan rantsuwan kisa ɗin nan ba, la afda ila safki dima'i, da wannan ya ba da damar mutane su yi ta zubar da jini. Fa yaqtulu ar-rajulu aduwahu khufiya. Saboda haka idan mutum baya son wani sai ya je ya fake a ɓoye ya kashe shi, saboda ya san babu wanda zai iya gan shi, babu wanda ya gan shi. La yumkin awliya'ul maqtul iqamatul bayyina, ba yanda za a yi a tabbatar da shaidu, ya riga ya yi kisan a ɓoye. Wal yaminu alal qatil was sariq wal qatil sahla, fa inna man yastahillu li hadhihi al umur la yaktaris bil yamin. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo wadan ba za a bar jinin musulmi ya tafi hakan nan ba. Kuma wannan ma yana cikin bayanin al-Imam Malik. Al-Imam Malik in ka dubi littafin Muwatta, akwai babin da yayi tabdi'ati ahli dami fil qasama. Yana cewa idan za a yi wannan rantsuwa, ‘yan uwan mamacin su za su fara rantsuwa 50. Ya yi babi a kai. A ƙarƙashin babin al-Imam Malik ya ce wa inna ma furriqa bainal qasamati fi dami wal aymani fil huquq. Akwai bambanci a tsakanin rantsuwar kisa da rantsuwa na hakkoki na dukiya. Shine kamar rantsuwa da ake yi a kotu, wannan rantsuwan ba shi da tsanani kamar rantsuwar kisa. Inna ar-rajula idza dayana ar-rajula istathbata alayhi fi haqqihi, wa anna ar-rajula idza arada qatla ar-rajuli. Al-Imam Malik ya ce idan mutum yana so ya kashe wani mutum, lam yaqtulu fi jama'atin minan nas, ai ba zai kashe mutumin na a cikin jama'a ba. Wa inna ma yaltamisu al-khalwa, zai tafa konsa ne ya same shi a inda yake ya kadaita. Kaga kenan sai ya kashe shi babu shaida, bare a kama shi da laifi. Shi ne sai al-Imam Malik ya ce falau lam takun al-qasamatu, in banda wannan hanya ta rantsuwan kisa, illa fi ma tasbutu fihi al-bayyina, walau umila fiha kama yu'mal fil huquq halakat ad-dima'u. In ba dan wannan hanyar ba, da ƙarshen ta sai dai ayi ta asaran jinin mutane, wacce tara annasu alaiha idza arafu alqada'a fiha, walakin inma ju'ilat qasama ila wulati al-maqtuli. Saboda haka idan aka samu an kashe mutum, matuƙar akwai wanda ake tuhuma, sannan akwai alamar cewar zai iya yin hakan, shari'a ta ba da damar a yi rantsuwa sau 50. Idan ya kai 50, babu shakka wannan mutumin sai ya biya diyar wannan mutumin. Kuma a nan za ka ce ai to ya za a kama mutum da wani laifin da bai aikata ba? Kamar misali a tarar da gawa a unguwa, A ka'ida ta musulunci, idan aka tarar da gawa a unguwa, don abin da ya faru kenan game da hadisin nan da muka karanta, shi wannan mutumi ya tafi neman abinci suka kashe shi. Saboda haka shi abokin tafiyarsa ya je unguwar Yahudawan da ke unguwar ya ce, ku kuka kashe min ɗan uwa. Suka rantse ba su ba ne. Kaga a nan ya gwada maka cewar an samu gawa a unguwa, an kama mutanen unguwar da laifi. Shi ne abin da sunnar Manzon Allah take mana ishara da shi. In ka dubi bayanin al-Imam al-Kasani a littafin Bada'i'us Sana'i', yana mujallal na 7 shafi na 290, ya ce sababu wujubiha huwa taksir fi nusra. Ai abin da yasa Allah ya shar'anta saboda ya nuna mana gazawar mu ta wajen ba da taimako ga ɗan uwa musulmi. Hifdil mawdi'i alladhi wujida fihi al-qatil. Duk unguwa ya kamata mutanen unguwa ya zama suna tsare wannan unguwar. Idan ba su tsare unguwar ba aka samu gawa, to mutanen unguwar nan za a kama su da laifin shi. Wannan shine abin da annabi yake mana ishara da shi. Mimman wajaba alaihi nusratu wal hifdhu, wanda dole ne ya zamanto mutanen unguwa sun ba da taimako, sun ba da tsaro ga duk wanda ya shigo unguwansu, ko da ba musulmi ba ne. Ko da ba musulmi ba ne zai taho unguwan, ya kamata a bashi tsaro, a bashi taimako, a bashi kariya. Amma sai ya zama ba abin da ka damu da shi sai gidanka. Saboda haka sai aka samu gawa a unguwar. To shari'a ta ba da dama ga 'yan uwan wannan su rantse da Allah mutanen wannan unguwan ne suka kashe musu ɗan uwa. Idan suka iya rantsuwa sau 50, to za a raba diyar wannan mamacin ga mutanen unguwan sai sun biya. Me dalili? Saboda ai bai kamata su bar barna a unguwarsu ba. In ka duba za ka ga wata hikima ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta mana saboda mu zamanto masu tsare hakkokin mutane. Kar mu ɗauka idan muna unguwa gidan kowa gidansu kawai damu da shi. Kaga wannan ya nuna cewar wajaba alaihi alhifdhu falam yuhfaz ma alqudra ala alhifdh. Abu ne wanda ya zama dole mu tsare, sai ya zama ba mu tsare din ba alhali za mu iya. Sara muqassiran bi tarkil hifdhi alwajibi. Idan za mu iya tsarewa sai ba mu tsare ba, kaga kenan mun gaza. Gazawar mu ba uzuri ba ne ga shari'a. Fa yu'khadhu bit taqsiri, saboda ka za a kama mutanen unguwar gaba ɗaya da laifin da ya auku a wannan unguwar. Me dalili? Zajran an zalika, saboda tsawatarwa kada irin hakan ma ya auku, wa hamlan ala tahsilil wajib, wanda wannan shi zai sa mutanen unguwa su farka su gane cewar kyala barna a unguwa yana tabbatar da yardanka ga wannan barnan. Idan har za a ƙyale barna ga unguwa, to yana gwada cewar ka yarda da wannan barna, saboda haka za a kama mutanen unguwar gaba ɗayansu, su za su biya diyar rai da aka rasa a wannan unguwar. Sharaɗinsa idan ‘yan uwan wanda aka kashe sun iya rantsuwa sau 50, suka ce mutanen unguwan nan su suka kashe mana ɗan uwa, suka rantse sau 50 an gama, wallahi sai mutanen unguwan sun biya diya. Ai in ka lura duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta akwai hikima a ƙarƙashinsa. Saboda haka wannan ita ce hikima wa dalilin da yasa Muhayyisa ya samu shugabannin Yahudawan Khaibar na wannan unguwar, ya ce ku ne kuka kashe min ɗan uwa, suka ce wallahi ba mu ba ne, bai gamsu ba. Ya an samu gawa a unguwarku, an samu gawa a unguwarku, ko da ba ku ba ne kun san wanda ya yi. Kaga kenan laifin nasu ne. Shine al-Imam al-Kasani ya ce shari'a tana kama mutum da laifi idan ya gaza tsaida wajibinsa. Idan ka gaza ta wajen tsaida wajibin da Allah ya ɗora maka, to sai a kama ka da laifi ko da ba kai ka aikata wannan abin ba. Kuma za ka gani a littafin Minahul Jalil, yana mujallar 9 shafi na 157. Alƙasamatu sababuha allati la tasihu bidunihi alqatl. Illa dai abin da ya kamata mu sani, ita alƙasama rantsuwar kisa ba a yin ta sai ga abin da ya shafi kisa kawai. Saboda haka misali wani ya tafi wata unguwa an jefe shi, an karya mar haƙori ko an fasa mar kai, Ya zo ya ce a yi rantsuwa ala, wannan babu shi. Rantsuwar kisa ya taƙaita ga kisa, ya taƙaita ga kisa. In an samu kisa, to wannan shine ake irin wannan rantsuwa ɗin. Sannan abu na ƙarshe, kamar yadda bayanin siffanta ya zo a littafin al-Mufhim na al-Imam al-Qurtubi, sharhin Sahihu Muslim, juz'i na 4, shafin 646. Misali a nan, ai kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma waɗannan sahabbai nashi, ya ce za ku yi rantsuwa sau 50 ku cancanta diyar jinin ɗan uwanku. Suka ce mu ba za mu rantse ba. Sai Annabi ya ce to Yahudawa za su rantse. Me yake karantar da kai? Shari'a tana karɓan rantsuwar kafiri da rantsuwar munafiki. Shari'a tana karɓan rantsuwar kafiri da rantsuwar munafiki. Saboda haka idan an je kotu, alkali yana ce ma kafiri ka rantse, kuma in ya rantse an gama. Manzon Allah ma ya karɓi rantsuwar ba Yahude. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in ba ku rantse 50 ba, Yahudu za su rantse sau 50. Inda aka samu mushkila shine wani irin rantsuwa ne ba Yahude zai yi. Musulmi dai an san rantsuwarsa, in ka ce wallahi ma rantsuwa ne, tallahi ma rantsuwa ne, billahi ma rantsuwa ne. To amma al-Imam al-Qurtubi ya ce kamar al-Imam Malik, al-Imam Malik ya ce da aka ce ba Yahude zai rantsuwa ko kafiri, misali Nasara zai rantsuwa, rantsuwar da zai yi billahi alladhi la ilaha illa huwa ne, in ji al-Imam Malik. Billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai yayi sau 50, in ji al-Imam Malik. Sawa'un kana yahudiyan aw nasraniyan aw ghayruhuma min al-adyani, ko da kafiri ne, arne mara abin bauta, dole wannan rantsuwan ne zai yi. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ai wannan kaga kalmar rantsuwa ce, kama ya haliful muslim, rantsuwa ne na musulmi. Wannan fahimtar al-Imam Malik, amma wannan fahimtar tana da rauni. Fahimtar tana da rauni domin me? Innal yahudiyya yahlifu billahi alladhi nazala at-taurata ala Musa. Akwai wadanda ke cewa rantsuwar da Bayahude zai yi, na rantse da Allahn da ya saukar da at-taura ga Musa. In Kirista ne fa, billahi alladhi anzala al-injila ala Isa, na rantse da wanda ya saukar da Linjila ga Annabi Isa. Ai kaga ya rantse ne da abin da ya yarda da shi. Dama Kirista ya yarda da Bible, ya yarda da Linjila, to sai ya rantse da wanda ya saukar da Linjila ga Annabi Isa. Ba Yahude fa ya rantse da wanda ya saukar da Attaura ga Annabi Musa alaihi salam. Kama annal muslim yahlif bit tauhid, kamar yadda kai musulmi zaka yi rantsuwa ne da Allah shi kadai. To amma abin da yafi inganci ta bayanin al-Imam al-Qurtubi, mafi inganci shi kafiri zai yi rantsuwan da ya yarda da ita ne, ba wanda musulmi ya koya mishi ba. Kafiri zai yi rantsuwa ne da irin yanda ya yarda da shi. Za a tambayi kafiri, yaya kake rantsuwa? Ya ce ga yanda nake. Ya ce to ka rantse sau 50. Yanda yake rantsuwar zai rantse sau 50, domin idan ya yi rantsuwar da aka koya mishi, wannan ba rantsuwarsu ba ne, wannan rantsuwa ce ta musulmi. Kuma ba wai ana tabbatar da musulunci sa ba ne, ana neman yaƙinin zuciyarsa, domin rantsuwar da ya yarda da ita, ita ce zai ji tsoron yinta, ba rantsuwar da kai ka koya mishi ba. Rantsuwar da ka koya mishi ba zai damu da yayi ta ba akan ƙarya. Saboda haka abin da yake nuna mana shine kafiri zai yi rantsuwa. Wannan shine abin da ya tabbata a sunnar Manzon Allah, zai rantse sau 50, musulmi ma zai rantsuwa. Wannan wanda shi yake tabbatar da hakkin jinin wanda aka kashe. Idan an samu gawa, to abin da yake raba wannan muhawaran wato shine a samu rantsuwar kisa, wanda a taƙaice wannan shine abin da hadisan nan suke karantar da mu. Kuma babu shakka ana aiki da wannan har zuwa yanzu. Wannan yana daga cikin shari'o'i, zaka gan shi a littafin fiqh. Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. A wancan darasi mun gabatar da bayani akan diya, sai zama akwai ba mu yi magana game da diyar bawa ba. Kamar misali, idan an kashe bawa, me diyarsa? Muna cewa idan an kashe kafiri, rabin diyar musulmi. Shi bawa ba a ɗaukansa a matsayin mai yanci, saboda haka ana ɗaukansa ne a matsayin ƙaddara.
Saboda haka idan aka kashe bawa, to ana ma bawan kuɗi ne, yawan kuɗinsa shine diyarsa. Idan wannan bawa ya kai 100,000, to 100,000 shine diyarsa. Tunda zaka gani a littafin Al-Mughni, mujallal na 12, shafi na 58. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.